أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun kasuwa. Idan ka kasance ɗan kasuwa ne, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin. Insha Allah kasuwancinka sai samu ci gaba sosai, kuma za ka tara kastomomi, za ka ringa yin ciniki. In dai hada-hadan na kasuwanci, ga sirri na kawo maku. Insha Allah za ka yi farin ciki kuma za ka gode wa Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan aya shi ake rubutawa kafa bakwai. Wannan aya ake rubutawa, wannan ayan da kuke ganin na Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa'azin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Wannan ayan ake rubuta kafa bakwai a kan farin takarda inda ba shi da zane, a kan farin takarda wanda ba shi da zane. Shi idan aka gama rubuta wannan kafa bakwai, sai a sami wato ƙasar babban kasuwa da yake garinku na iyan da kake, kasa wanda yake na babban kasuwa, sai ka je ka diba kasan kaɗan. Sannan sai ka samu kasa na babban masallaci na garinku, sai ka je ka, idan aka yi shara masallaci, kasa na cikin masallaci da idan aka yi shara, sai ka samu kaɗan daga cikin ƙasar. Ina fata an gane. Na'am, idan ka samu wannan kasa guda biyu na shi ake haɗawa, sai ka barbaɗa a kan wannan takarda, wannan farin takardan da ka yi wannan rubutun wa'azin fin nasu bil hajji, sai ka barbaɗa a kai. Idan ka gama, sai ka naɗe shi laya. Idan ka naɗe shi laya, sannan sai ka, idan ka gama naɗe shi laya, sai ka naɗe shi farin zare da bakin zare. Za ka haɗa fari da baki, sai ka naɗe shi da shi. Bayan haka sai ka samu turare. Akwai wani turare da ake ce call customer, na hayaki ne. Sai ka kunna turaren nan. Idan ka kunna, sai ka dan hayaka wannan layan da wannan turaren da ake ce masa call customer. Sai ka dan hayaka turaren da shi, sannan sai ka rataya turaren, sai ka rataya a saman shago, ko ka sa shi a cikin wani kwalba, ko ka ajiye a cikin shago, ko ka rataya shi a saman shagonka. Kuma in dai kai mai yin talla ne, wanda kake yawo kana yin talla a ko'ina, sai ka dinga duk lokacin da zaka fita ka sa wannan layin yana aljihunka, yana jikinka dai, ko ka sa shi a cikin jakan kuɗinka, ko ka sa a jikinka. Insha Allah in ka fita sai ka dawo da kuɗaɗe, sai ka siyar. Kuma in dai a shago kake, zaka dinga ganin kwastomomi yadda za su dinga yin tururuwa ana siyayya a gurinka da yardan Allah. Wannan sirrin maganin kasuwa ne mujarrabin da Allah. In dai kai ɗan kasuwa ne, ka yi wannan sirri, za ka yi farin ciki. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya karɓa mana kuma ya sa mana ijaba a cikinsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.